Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 58. Tunda dai abin da kike so kenan, to bar ni kawai zan ƙarasa wannan ɗin. Ban sani ba ko baƙuntar da yake ji a zuciyar shi ne ya hana shi makara, duk da abubuwa masu daɗi da suka kasance a daren, waɗanda suka hana shi samun baccin shi. Kiran sallar farko na ji ya tashi ya kammala abubuwan da zai yi, ya nufi fita masallaci. Ina jin shi yana tashi na ban yarda na tashin ba. Mubarak da dole ce ta sanya shi kwana a gidan nan, sai ga shi shi da kanshi ya ce wa Inna zai bar tafiyar sai gobe, saboda ganin yadda 'yan uwa ke ta isowa suna faɗin sun zo ganin babban yaya da amaryar shi. Ita kuwa Inna duk wanda ya shigo, mace ko namiji, ɗan uwa ne ko abokan zama, abokan mutunci, sai ta ɗauko wani abu cikin tsarabar da muka zo mata da ita ta miƙa mishi. A yi ta godiya ana sa albarka. Shi ma Mubarak ran nan ya yi kyauta har na rinƙa tsoron kar dai kuɗin nashi su ƙare, sai dai kuma an yi sa'a ba su ƙaren ba. Bai yiwuwa in tsaya cewa Inna ta yi farin ciki, sai dai kawai in ja bakina in yi shiru. Washegari da hantsi ina zaune a gabanta yayin da Mubarak yake waje wajen mai gidan don yin sallama da shi, saboda tafiya za mu yi. Sai ta kalle ni ta ce min, Ubangiji ya yi miki albarka, ya rufa miki asiri, ya ba ki zuriya mai albarka, ya ji ƙan mahaifiyarki da rahamarsa. In kun je gida kuma ki sa hannu ki karɓi girkin gidan mijinki da ya ce min ba ki soma ba, ki rinƙa girki kina bai wa uban mijinki yana cin abincinki. Ita ma matar gidan uwar taku kar ki yarda ki samu matsala da ita, don tana da tasiri mai ƙarfi a kan al'amarin mijinki. Sannan 'ya'yan shi ki sa hannu biyu ki riƙe su, babu ruwanki da uwarsu, kin ji ko ba ki ji ba? Na ce na ji Inna, na gode, Ubangiji ya ƙara girma. Izzatu ta shigo ɗakin kuka take yi wai za ta bi ni. Na ce to Inna in je da ita mana, ai ita ma 'yar ‘yata da na goya haka take kamar ta. Ta maza ta ce a'a ba yanzu ba, in kin haihu dai za ta zo ta taya ki jego. Shiru ne ban amsa ba. Inna ta ban tsaraba kashi biyu ta ce ɗaya namu ɗaya kuwa na Yaya Dija. Muna barin Jaji Kaduna muka ƙarasa gidan Abdulhamid. Muka sauka, shi ma mata biyu ne da shi, sai dai shi amaryar shi har ta haihu. Nan ɗin ma kishi ake fafatawa mai zafi a tsakaninsu. Mun dawo da kwana 3 Anty Safara ta haifi ɗa namiji. Zuwa ganin yaron da na yi shi ne shiga ta gidanmu na farko. Tun tafiya ta gidan shi ma barka kawai na je. Bai yarda na je sunan ba, wai ban kai zuwa suna ba. Don haka Rumaisa'u ya tura ta je a madadina, duk da ba wani shiri muke yi ba. A wannan lokacin ne aka yi gagarumin zama tsakanin Rumaisa'u da Mubarak da kuma iyayensu gaba ɗaya. Ashe duk wani iya shege da take yi da nunnuna ita da miji ƙud da ƙud suke a manne da juna, ita kishi ne kawai ya sa take yin hakan, tsakanin nasu ba mai daɗi ba ne. Wurin 'yan tsegumi masu kai kawo tsakanin jama'a na samu labari, don a bakin Mubarak dai ba zan ji ba, saboda ba ya yin maganar wata a wurina, musamman a ce ba ta nan. Ashe wai tun sanda babana ya zo ya yi wa Alhaji Muhammadu maganar nan, cewar in har Mubarak yana da muradin aurena, bai fasa ba to su zo su karɓi auren ya ba su. Ya ce i ba su fasa ba. Da ta ji maganar ta roƙe shi ya yi mata alfarmar neman wata ya aura, in ya so ma kar ya auri guda ɗaya ta yarda, za kuma ta zauna da su lafiya, in har ni zai haƙura da ni. Ya ce mata a'a wannan bai shafe ta ba, in tana da wani abin dai ta faɗa. Ta ce ita kaɗai ce. Ya ce to a'a ba hurumin ta ba ne, don ba ita ce za ta zaɓar mishi matar da zai aura ba. Tun daga nan in ya zo gare ta da buƙatar shi ba ta sauraron shi, ba ta yarda da shi. Haka suka yi ta zama har aka yi bikina watanni 3. Don haka da na zo gidan shi kuma sai bai sake komawa ta kanta ba, ba ya shiga ɗakin. Ya yi baccin shi, in gari ya waye ya tashi ya fita. Ba ki ga yadda ta ƙare ba. Na ce wa mai bani labarin ai ba na kallon ta. Ta ci gaba da bayani. Ai yanzu ba ta fi rabin da ba, don irin wannan wulaƙancin ciwo ne da shi. To yanzu shi ne ta gaya wa kakarta irin zaman da suke yi, shi ne aka yi zaman. To yanzu wai an sassauta shi, an yi mishi faɗa, an gaya mishi laifin shi. Ya ce a yi haƙuri zai gyara, ita ma an yi mata nata faɗan. Ta roƙe shi gafara ya ce ya yafe. Hausawa suka ce wai kishi kumallon mata. Ga shi dai dama can ban san irin zaman da suke yi a tsakaninsu ba. Amma da aka yi min wannan bayanin sai na ɗan ji nauyi a zuciyata. Nan take kuma sai ta fara tunano min to wato abin da ya faru kenan. Shi ya sa jiya na gan shi ya makara a ɗakin ta bai kuma iya fitowa mun karya da safe ba.
Har na gaji na karya a wurina ni da Inna. Wai yana bacci, kankace meye wannan sai zuciyata ta soma nunawa, idanuwana irin ɓare-ɓare da zumuɗin da Mubarak ɗin yake yi a kan daidaitawar tasu. Nan da nan sai na ji na ƙullace shi a cikin raina. Kusan sati 2 ya kasa gane al'amarina. Tun yana kallon abin a wani irin yanayi har dai ya gaji ya tambaye ni, kina da damuwa ne? Na ce babu. To me ke faruwa ne? Na ce ba komai. A'a, yaya za ki ce min babu komai? Na miƙe na tafi na bar shi. Bai sake ce min komai ba muka ci gaba a haka. Ran nan mun kai sati 4 a wannan lokacin ko yarda mu hau gado ɗaya da shi ba na yi. Cikin dare ya taso ya zo ya same ni a kan katifar da nake kwance. Na yi zumbur na tashi na zauna. Wani irin lalataccen kallo ya min, ke kar ki mai da ni sakarai mana. Kina ganin kamar wai zan tilasta ki ne? To a kan me? Ai ba haka nake ba, ko sanda nake da mace ɗaya ba na wannan shirmen ballantana yanzu. Maganar tashi ta soki zuciyata. Na ji zafinta ba kaɗan ba a raina. Na ce ai kuwa dai sai dai mu yi ta zama a haka. In dan ka ga ana kai ƙararka ne. Ya katse min tunanin nawa a dalilin maganar da ya yi. So nake in tambaye ki wani laifi na yi miki? Na taɓa baki tare da girgiza kai don in nuna mishi bai yi min komai ba. Ya zuba min ido yana kallo na, haka kawai kike nishaɗin ki? Kika ga bari ki yi min wulaƙanci? A zuciyata na yi nufin ce mishi i, sai dai ina ɗagowa da nufin yin maganar idanuwanmu suka haɗu. Sai na ji ba zan iya ba, na maza na sunkuyar da kaina ƙasa. Ba kya ganin kamar in na gaji da haƙurin da nake yi zan iya ramawa, don ke ma ki ji inda daɗi? Cikin natsuwa na ce mishi ai gara ka raman. Ya ce to shi kenan, ya miƙe ya koma inda ya fito ya kwanciyar shi. Washegari da muka tashi ko gaishe shi ban yi ba. Na ci gaba da harkokina na kuma zuba ido cikin sauraron ta ina ramakon nashi zai faro. Ina cikin ɗakina a kwance sai kawai na ji sallamar Yaya Dija. Da sauri na taso ina riƙe da ɗankwalina a hannu. Kai Yaya Dija, ba kya ko jin tausayina, sai ki ƙi zuwa in yi ta jin marmarinki har in gaji in haƙura. Ba ta amsa ba ta nemi wuri ta zauna. Na wuce na je na kawo mata abubuwan ci. Faranti na yi na zo na ajiye mata. Na sake komawa na je na kawo mata soyayyen naman rago. Na sake komawa na kawo mata kindirmo. Na ɗauko wani kwanon ta yi maza ta ɗago ido ta kalle ni. Ke ba na son rashin hankali, ina zan kai waɗannan abubuwan da kike tara min? Zo ki kwashe su duka, 'ya'yan itace kawai nake buƙata. Na ce mata to. Wani abu ya faru ne? Ta yi min tambayar bayan mun gama gaisawa. A hankali na tambaye ta me kika gani? Idonta yana kaina ta soma yi min magana cikin natsuwa. Alhaji Ahmadu ne ya aika a gaya wa babansu wai in babu damuwa yana son ganina yanzu. Na taɓa baki tare da girgiza kai. Fuskarta ta yi saurin canzawa alamar bata ji daɗin yanayin amsar da na bata ba. Kan ta ce min komai sai gashi ya shigo. Adon shi ya yi kyau gashi sai ƙanshi yake yi. Ki yi haƙuri na taso ki. Ta ce a'a babu matsala. Ina fata dai babu damuwa. Ya ce i babu. A hankali ya soma magana. Ba ina nufin kawo ƙararta ba ne don gaskiya ba ɗabi'ata ba ce ma yin hakan. Amma ina so in roƙe ki a yi mata magana saboda ba na son fitina a tsakanina da ita. Na tambaye ta in wani abu aka yi mata ta faɗa, ko ba ni ba in wani ya yi mata tana da 'yancin gaya min, domin zamana take yi ta ƙi ta yi magana. Na ce zan rama abin da take yin, don ita ma ta ji inda daɗi, ta ce wai gara in rama. Kin ga kenan tana sane da abin da take yi. Tana yi ne kuma da wata manufa, shi ya sa na neme ki. Me aka yi mata? To in an yi mata sai ta neme ka da fitina. Wani irin al'amari ne wannan, me aka yi miki? Na yi shiru kenan gobe ko ya ganki kina yi ba abin da kika ga dama kar ya neme ni, don ban isa ki gaya min damuwarki ba. Ya miƙe ya fita ya bar mu ni da ita. Tana ganin ya fita ta soma yi min faɗa mai tsanani. Ni kuma na soma yi mata kuka don ta yi shiru. Ta ƙi yarda ta yi shirun. Ke ba za ki gane abubuwan ba ne a halin da ake ciki fa. Ni babu mai sona a gidan nan, ni ce bare. In ban da ƙwarata babu abin da ake son gani. Me suka yi miki na ƙwarar? Na yi shiru na rasa ta inda zan ɓullo mata. To a so ka a gida ma ai halinka ke ja maka. Kuma yaushe kika zo gidan har kika soma waɗannan maganganun? Kenan har kin fara samun matsala da mijinki Maryam? In ban da mummunan tarbiyya da kika samu, to kin girma gaban mai cewa miji ya ƙunshe baki kamar masai. Ai ni dama gabana yana faɗuwa. Ina tunanin wane irin zaman aure za ki yi. Kuka sosai ta soma yi har tana fyace majina da zaninta. Wace irin magana kike so ki ja mana?
Yanzu a irin yadda aka yi auren nan naku da irin ɗawainiyar da mutumin nan ya yi, babu abin da ba a faɗa ba, babu wahalar da bai yi ba. Ga ɓacin rai a kan auren ne fa matar nan ta yi tsalle tana cewa gara mata kishiyoyi huɗu da ke ke kaɗai. Ba ta sani ba ma ashe sakarya za a kawo mata. Kai, ba a kyautar zuciya Maryam, da na samo wacce ta fi dacewa da ke na ba ki. Ganin ɓacin ranta da ambaton matar shi da ta yi ya sa na ce mata, to ai ya fi son ta da ni, kin ga ɓare-ɓaren da yake yi ne? Ban ƙarasa ba ta katse ni. Ba dole ya fi son ta ba, da yake ba ita sulhu take nema a tsakaninta da shi, ke kuwa kina neman shi da fitina. Haba, in banda namiji bai gajiya da abin da yake so wane daɗi ya ji ne a tare da ke? Kuma ƙarya kike yi mishi, wane ɓare-ɓare zai yi a kanta da ya wuce wanda ya rayu yana yi a kanki? Kuma sai me in ya yi, ba matar shi ba ce? Ba da ita kika same shi ba? Na ƙara tsananta kukan da nake yi, saboda tsananin ɓacin ran da kalamanta suka ƙara min. Gaba ɗaya Yaya Dija ba za ta fahimce ni ba. Ban san yadda aka yi ba sai na ji bakina yana ce mata, ƙwace min shi aka yi aka ba ta. Ƙwace min shi aka yi saboda ita tana da gata. Ai ba nata ba ne, ni ba mijinta na aura ba, ita ta aurar min. To yanzu ya za ki yi Maryam? Tambayar da ta yi ta fito a lafazi na bayyanar da canjin da zuciyarta ta samu. Ki yi haƙuri, ai ƙaddara ce ta yi miki hakan ba wani ba ne. Ita ma matar shi ce, rabonta kuma ya fi naki zafi. Ba ki ga ke har yanzu ba ki da komai ba? Ita wata 9 babu kwana 5 ta yi ta haihu a gidan nan. Ina lissafi ban yi magana ba ne kawai. Kina nufin da ya aure ki a wancan ba zai aure ta ba? Zai aure ta domin 'ya'yan da ke tare da ita nashi ne. Don haka ki yi haƙuri. Ina share hawayena da bakin gyalena na ce, to shi kenan ni na haƙura, ya daina taɓa ni, ba na so, ba na so, na haƙura da shi. Tun da rabonta ma ya fi nawa ƙarfi, to na bar mata shi ni ya ƙyale ni kawai. Na ci gaba da wani kukan. Mubarak ya sake shigowa bayan ta amsa sallamar shi. Bari mu je in sauke ki sai in wuce don za ni Bauchi. To ko za ka je kawai in na gama sai in tafi. Ya ce a'a mu je kawai ai babu damuwa. Ta tashi suka tafi amma dai ranta a ɓace. Wataƙila saboda ganin kamar zuwan nata bai samar da wata mafita ba. Ina zaune a falon ni kaɗai ina tunanin haushina take ji, saboda bata san kishi ba, saboda ta yi sa'a ita kaɗai ce a gun mijinta. Ba za ta iya fahimta ta ba, saboda bata taɓa jin irin zafi da ciwon da nake ji a cikin zuciyata ba. Da ƙyar na iya tashi na yi wanka na yi sallah, na hau gado na kwanta. Ko nemarwa abin da zan ci ban yi ba. Ina jin Rumaisa'u tana ta ƙyalƙyalewa da dariya, na kuma san daɗi ne ya kama ta. Mubarak ya yi tafiya a ranar da zan karɓi girki. Na yi duk abin da na saba yi na al'adata, na sa makulli na kulle ƙofata, na hau gadona na kwanta. Nufina wai in yi bacci da wuri. To masu saurare.